Jama'a, don Allah, mutanen Masjidin Rahman, yaya halinmu zai kasance da ni da kai? Yaya za mu kasance da ni da kai ranar tashin alkiyama? Ga annabawa tsaye, ga manzanni tsaye, ga kowa yana tsaye. Kowane ba annabi al'ummarsa su zo su ba da shaida, mutanen Nuhu su zo su ba da shaida, mutanen Isa su ba da shaida, mutanen Annabi Ibrahim su ba da shaida. Kowane ba annabi al'ummarsa da zo su ba da shaida. Sha Allah ce waji ina bika ala haula'i shahida. Sa'annan kai manzon Allah, kai kuma mu zo da kai ka ba da shaida ga al'ummanka. Manzon Allah kuma abin da Allah ya ce ya zo ya karantar da mu, manzon Allah ya karantar da mu ko bai karantar da mu ba? Manzon Allah ya buga mana shaida a ranar Arfa, akan dutsen Arfa. Ko mai manzon Allah ya faɗa sai ce jama'a ku min shaida na isar. Mutanen da suka ce wallahi manzon Allah ka isar, ya ce to Allah kai mini shaida. Isa kowa ya san inda zai kama. Inda Allah ya ce kaga wannan rana, ranan da manzon Allah zai zo ya ba da shaida, ya waddu alladhina kafaru, da aka samu waɗanda suka butulce wa Allah, waɗanda suka taka dokokin Allah, waɗanda ake karanta musu alkur'ani suna ji suna gani, waɗanda ake karantar da su sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna ji suna gani, da irin yadda maluma suke fama wurin karantarwa ranar Juma'a a yi hutuba, gidan rediyo a karantar, talabishin a karantar, wurin akwai majalisi wanda kowane malami ke bayar da littafinsa yake ƙoƙari. Jama'a, malamai sun yi nasu. Rannan kafiri zai ce kai, da dai a ce ƙasa ta tsage na shiga, ƙasa ya ɓace da ni ba a ganni ba. Alhali wannan ranar ba wanda zai ɓoye wa Allah, kowa ranar Allah zai fito da kowa.